Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a cikin wannan hili mai albarka. Hili ne na wa'azi kamar yadda ainihin yanzu ya samu wannan sifa tun daga jiya har zuwa yau, har gobe, har jibi, insha Allahu ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masa albarka. Hilin wa'azin ƙasa na Alkitabu wa Sunna ala fahmi salaf salih a Nijar, wanda ya tattara dukkan jihohi da kuma ainihin ƙasashe makwabta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yadda muka haɗo cikin wannan gari domin wannan sanadiyar, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu ya kai mu gidan aljanna. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan taron inda aka fara shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ƙare shi lami lafiya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓa ayyukan da ake gabatar da su kuma da za a gabatar da su har a ƙare wannan karatu, ya karɓa mamu su, ya ba mu ladarsu, ya sa su cikin mizanin ayyukanmu. Duk waɗanda suke sa ƙoƙarinsu da himmarsu da hikimominsu da ƙarfinsu da dubarunsu a cikin wannan wa'azin tun da aka fara shirye-shiryensa har zuwa yau har a ƙare, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kar ya gwada masu makaruhu a cikin rayuwarsu. Allah kar ya gwada masu abin da suke ƙyama a cikin rayuwarsu, kar su ji abin ƙyama a rayuwarsu. Allah ya gwada masu albarkoki cikin rayuwa, ya gwada masu rahamomi, Allah ya ainihin taimake su a cikin duk abin da suke yi. Muna roƙo kenan wannan addu'a ta shafi dukkan 'yan agaji a keɓe da suke taimakawa da tsayuwa da kamawa da ba hana idanu kwana a kowane lokaci aka neme su. Ubangiji, ya Allah, ka san niyoyinsu, ya Allah, ka saka musu da alkhairi. Sa'an nan kamar yadda aka ce, da masu buƙatu wanda suka faɗa da wanda suke nan ba su faɗa ba, Allah ya san buƙatar kowa. Muna sa kowa cikin wannan addu'a, Allah ya biya ma kowa buƙatunsa. Shugabanninmu tun daga sama har ƙasa, shugabanni na ainihin ƙasa da shugabanni na addini, malamanmu, jagorori, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su haƙurin jagorancin da suke mana. Allah ya ba su hikimomi a wajen aza mu a kan daidai. Allah ya ba su hikimomi a wajen kawo mu ci gaba a cikin tafiyanmu ta addini da rayuwa. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ƙasa tamu Nijar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata albarka. Allah ya ƙara mata albarka. Allah, yanda ake ta nuna ta, ake ta kallanta, ake ta hangenta a cikin duniya, ya Allah, ka sa abin da za ta kasancewa ya zama abin alfahari gare ta, abin alfahari ga dukkan mai ƙaunarta. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, shugabanninmu ko kuma mu ce ma'aikatanmu, Allah ya kare su. Allah ya ba su kariya duk inda suke tsoro. Allah, ka mana alharma, ka biya mun buƙatunmu. Sai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam domin mu samu tafiyar da wannan addu'a zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا حولنا شقيا ولا محروما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Allah ya saka da alkhairi. Aka ce a sanar da 'yan agajin garin Daura, in akwai wani ɗan agaji da ya zo daga garin Daura, ana buƙatar su a nan bisa hilin kusan mimbari, sai su samu zauwa insha Allahu ta'ala. Sannan akwai wani ɗan agaji da ya yadda hular shi, ya ce a sanar da al'umma, don Allah duk wanda ya ganta ya kawo ta a nan mimbari.
A gwada filin.